Yawanci ana kallon mace idan bata yi aure ba kamar irin ba ta da amfani a cikin al'umma, ba ta da, wasu suna kallon dan ma za su auri mace kamar sun taimaka mata ne, irin wannan. To ni abubuwan da nake so, abin da nake nuna kenan, wanda bai kamata a riƙa yi wa mata haka ba. To su kuma mutane suka tashi fasara suka ce na kacaccala aure, na ce aure ba shi da amfani. Ni kuma ba haka nake nufi ba gaskiya. So wannan ne dalilin da ya ja cece ku ce, aka yi ta maganganu, aka yi ta surutai, kowa da abin da yake faɗa a kai. Sunana Zainab Nasir Ahmad, kuma ni 'yar asalin jihar Kano ce. An haife ni a jihar Kano, a nan na girma, a nan na yi primary school, na secondary school, na university. So yanzu kuma zan ce ina aiki da ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Kano, wata ƙungiya ta matasa, wato Your Space. Wannan shine dai a taƙaice dai ɗan tarihin rayuwata ne.
Sosai ina ɗan saka irin time to time, irin in abu yana da matuƙar muhimmanci, abun da nake so in ga an tattauna ne, an yi magana, an yi bayanai sosai.
Well, ina tunanin wurin 2012 ne ko 2011 na fara yi gaskiya. Ina yin BB chat a lokacin da ana yin BlackBerry. Sannan kuma daga nan na fara WhatsApp, then from there na buɗe Facebook, to sai duka ragowar su Twitter, Instagram, TikTok, duka ina yin su ne. Eh, yawanci gaskiya saboda na fi amfani da shafin Facebook. Na ina wallafa abubuwa haka da suka shafi abubuwan al'umma haka, abubuwan ci gaba da kuma irin ayyukan da nake yi na ƙungiyoyi. To yawanci gaskiya irin abubuwan da na fi wallafawa. Sannan kuma ina tofa albarkacin baki na irin abubuwan da suka shafi ƙasa haka da jiha, irin ina sharhi akan abubuwa haka na al'amuran yau da kullum ake cewa, to ina yin magana akan irin waɗannan abubuwan sosai. Akwai nasarori sosai gaskiya. Akwai, don na haɗu da mutane da yawa sosai a kafofin sada zumunta waɗanda ake tare kuma ake yin zumunci, ake yin abubuwa haka na alkhairi. Kuma musamman ta ɓangaren abin da ya shafi aiki na, shi ma na haɗu da mutane sosai ta wannan ɓangaren, wanda kuma aka haɗu aka yi ayyuka tare kuma aka samu biyan buƙata abubuwan da ake so. Gaskiya na haɗu da ƙawaye, na haɗu da abokai, na haɗu da waɗansu da zaka gama kamar sun zama 'yan uwa. To kaga nasarori ne sosai wannan, kuma har yanzu ana kan samu. Eh, akwai ƙalubale gaskiya, akwai ƙalubale sosai da sosai, saboda dama amfani da sada zumunta, kafofin sada zumunta ba za a raba shi da ƙalubale ba. For example, irin mutanen da suke saka labarurrukan ƙarya, irin an sha rubuta su da yawa a kaina gaskiya, ba da yawa. Kawai zaka ga wani kawai yana tashi zai hau Facebook sai ya rubuta wani abu sai alakanta shi da ni, wanda ban ma san da shi ba. Kuma zaka ga ana ta magana, ai ta magana, ko kuma irin wani lokacin na faɗi magana ana juya min magana na, sai a juya a faɗi ga abin da nake nufi, sai a faɗi wani abin daban, sai a canza a juya. Ko wani lokacin yawanci ina yin magana da Turanci nake rubuce rubuce na, to wani lokacin sai a min fassara wadda ba daidai ba, sai a yaɗa, sai mutane su ta tofa albarkacin bakin su, wanda har wasu sai su riƙa kallo na da wasu abubuwa wanda ba haka nake ba. So duka irin wannan yana cikin waɗannan ƙalubalen da nake fuskanta. Well, to akwai kamar misali lokacin da nake yin wani gangami na wayar da kan mata, har yanzu ma dai ina yin wannan ayyukan. To lokacin farkon farawa sosai, in ina yin magana akan ya kamata a ce a riƙa tallafawa mata da auduga a lokacin da suke al'ada da irin maganganu dai haka dai suka yi ta tasowa. In na faɗi magana ga abin da nake nufi, wasu ce kwangilar Yahudawa ne na karɓo, wasu kuma su ce irin abubuwan za mu ɓata tarbiyya da sauransu. Aka yi ta yin maganganu, aka yi ta surutai, ana ta rubuce-rubuce don ganin cewa an ɓata kamfen ɗin a lokacin. So wannan ƙalubale ne guda ɗaya, duk da an samu success daga baya. Sannan kuma sai akan wani rubutu na taɓa yi akan aure, shi ma mutane suka fassara abin daga Turanci zuwa Hausa, suka nuna kamar irin na ci zarafin aure ko wani abu, wanda ni abin da nake nufi daban, niyyata da nufina daban, abin da kuma mutane suka fassara daban. Suka yi ta yaɗa shi, aka yi ta magana akai, aka yi ta magana akai, ana kowa yana faɗa albarkacin bakin. So shi ma wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale. Haka dai, to ba za ka hana mutane gaskiya surutu ba. Shi yasa da na tashi maka bayanin ma ban sa ƙalubalen da farko ba. So da in dai za ka yi magana kuma kana da mabiya da yawa, To kowa da irin yadda zai fahimci abin, kowa da irin yadda zai ɗauka. Wani yana son ka sosai, wani baya son ka, wani kuma yana tsakiya. To duka dai ba za ka ce za ka yi controlling ɗin yadda mutane suke yin magana a kanka ba. Well, I could remember da Turanci na faɗa lokacin na gaya maka, na ce na yi maganganu ga inda nake cewa yawanci ana kallon mace idan ba ta yi aure ba kamar irin ba ta da amfani a cikin al'umma, ba ta da wasu suna kallon dan ma za su auri mace kamar sun taimaka mata ne, irin wannan. To ni abubuwan da nake so, abin da nake nuna kenan wanda bai kamata a riƙa yi wa mata haka ba. To su kuma mutane suka tashi fasara suka ce na kacaccala aure, na ce aure ba shi da amfani. Ni kuma ba haka nake nufi ba gaskiya. So wannan ne dalilin da ya ja cece ku ce, aka yi ta maganganu, aka yi ta surutai, kowa da abin da yake faɗa a kai. Gaskiya ni fa yawanci gaskiya ban fiye karantawa ba. Ban fiye gaskiya karanta irin abubuwan da yake aibatawa ba. Ko za a yi tagging ɗina, ko za a kira ni, ko za a ce wa irin wannan, gaskiya ni yawanci in dai ba wai na ci karo da abu a lokacin da nake scrolling shafuka ba, ban fiye wai karanta irin wannan zagin ba. Kuma ko da na karanta, ina kallon shi ta fuskar wannan da ya zage ni bai san ni ba, bai san ko wace ni ba, kawai yana gani na a social media, to he feel bari ya zage ni ko wani abu. To ni ina ƙoƙarin in yi understanding daga ina situation din shi wannan wanda ya zagin yake kafin in kalli kaina ma. Sai na gama kallon wanda ya zagin, waye shi, daga ina yake, meye dalilin da yasa ya zagin, sannan zan kalli ma kaina. To gaskiya ban fiye ma wani shiga wani damuwa ko ɓacin rai in an zage ni ba. Gaskiya bai fiye wani damuna ba. Saboda ba zan hana mutane yin magana ba. Eh, akwai lokacin da na ɗau mataki gaskiya akan wani bawan Allah wanda shi gaskiya ya cross line ne. Kamar irin akwai wani abu da za ga kamar mutum ya wuce yadda ya kamata, zagi za a yi, za a fafaɗi maganganu. Amma daga lokacin da mutum ya yi wani abu wanda ya zama kamar cewa yana exposing ɗinka to wani danger a cikin al'umma, kamar yana to yadda zai iya jawo ma wani abu ya same ka irin wannan wanda zai affecting ɗin yadda kake gudanar da rayuwa, to a nan ne ya kamata a ɗau mataki. Ban taɓa ɗaukar mataki ba, ana zagi sosai, sai a lokacin da na ɗau mataki, tun da a lokacin waɗanda suke tare da ni, ƴan uwana da abokan arziki, aka nuna min cewa gaskiya ya kamata lallai a jawo wannan mutumin wanda ya yi wannan abun kunne. Kuma alhamdulillah an ja masa kunne, har ya zo daga baya ba da haƙuri ya ce ba zai sake ba. To wannan shi ne. So ai ka san wani akwai waɗanda dama can ƙawayena ne kuma muna tare da su a Facebook. Akwai kuma waɗanda dama a Facebook ɗin muka haɗu kuma muke ƙawance. So ni gaskiya ba na ce ga babbar ƙawata a Facebook ba. Gaskiya. Duka waɗanda za ka ga muna mutunci, muna magana, muna tagging juna, muna tsokana wani lokacin irin wannan, gaskiya ni ina ɗaukan su a abokai. Akwai waɗanda za ka ga ina girmama su, za ka ga sun fi ni shekaru, to ina girmama su sosai. Akwai waɗanda za ka ga gaskiya haka kawai suna burge ni a cikin Facebook. To duka akwai irin waɗannan. A gaskiya ban taɓa soyayya a kan Facebook. Gaskiya ba dai soyayya ba. Irin dai ina haɗuwa da mutane, amma dai ba wai irin soyayyan Facebook ba dai haka. Ana ta faɗa, ana faɗa kullum haka, za ka ga wasu sun turo dogon saƙo ta inbox ma na soyayya. Wani zai faɗa a comment, wani gaskiya ana faɗa, ba zan iya faɗan ko sau nawa ake faɗa ba gaskiya. Mutane suna faɗa sosai. A Facebook ko a gaske? A ni saurayi na guda ɗaya ne. Ni ba na tara, gaskiya ba na son tara samarin nan, irin mutane su ta ce suna sona, suna sona, amma gaskiya ni ba na son irin su zo su dame ni su min yawa ɗin nan, saboda suna distracting ina son yi abu, wannan zai ce zai zo, wannan kuma zai kira ni, wannan irin sai kaga mutum ya kasa. Shi yasa ni na fi son, za ka ga ina da abokanai da yawa gaskiya, amma ba wai samari ba. Eh to zan iya zuwa kowane lokaci gaskiya, ba na ce ga time ba. Ni anytime ya zo, ka san ba yin kaina ba ne, na Allah ne. To duk lokacin da Allah ya yi zan aure zan yi. Ka san ba mutum ne yake rubuta ƙaddarar shi ba. Ni wannan kawai idan lokaci yayi za a sani ko ya fito ɗin, ko yana kwana, ko ya maƙale, ko ma yaushe ne dai time. A gaskiya ni dai ƙofa ta a rufe take gaskiya. Ba na tunanin I want to welcome anybody haka dai. Ban dai san, amma a halin yanzu dai gaskiya ni dai na rufe. Gaskiya a yi haƙuri kawai. Ya tsaya min a rai. Gaskiya ni ba ni da barin abu a zuciyata gaskiya. Ina ana yin abu ko raina ya ɓaci, Lokaci kaɗan zaka ga kawai na manta, na ci gaba da dariyata, na ci gaba da harkokin rayuwata. Ko kuma in raina ya ɓaci, daga lokacin da na bacci, ina tashi daga bacci sai in ji kawai kamar na koma sabuwar duniya, na manta komai. Gaskiya ba ni da riƙo, kawai ni abu yana wucewa na manta shi kenan. Eh, gaskiya a lokacin ana kashe-kashe, irin abin yayi yawa a Sokoto da Zamfara, da irin aka yi abubuwan kuma na ga kamar gwamnati ba ta yin abin da ya kamata, ba ta ɗaukan mataki gaskiya. So wannan abin ya ɓata min rai, haka na jagoranci matasa muka je muka yi zanga-zanga, muka nuna ɓacin ranmu da rashin goyon bayan mu. Well, bayan an yi a ranar, muna da niyyar ma mu sake fitowa washe gari, so haka na sami kira daga hukumar farin kaya, DSS kenan da ake yawan kira. So sun kira ni kuma mun yi wata tattaunawa da su gaskiya. To a cikin tattaunawar nasu dai na ga akwai dacewar a ɗan tsagaita a lokacin. Wannan shine dalilin da ya sa na tsaya ban ci gaba da yi ba. Gaskiya ba barazana suka yi min ba. Tattaunawa ma muka yi da su ta fahimtar juna. Gaskiya ba su ci mutunci na ba, ba su mun barazana ba, ba su mun wani abu ba. Mun tattauna da su, kuma akwai wasu ɗan illolin wasu abubuwa da suka haska mu wanda ni ban tunani na bai kai kai ba, saboda duk yadda kake ka kai ga fahimtar abu, za ka kai fahimtar wanda shi aikinsa ba ne ba. To aikin su ne kuma sun zauna sun fahimtar da ni. Wasu na ganin kamar tsoro na ji ko na firgita ko wannan, wala babu ko ɗaya a ciki. Tunda na iya fitowa na tafi na taka na je har suka zo suka zagaye mu da bindigu da sauransu, duk ban girgiza ba, ban ji tsoro ba. Sai kuma dan na taka da suka kira ni ma kuma da kafata na je office din nasu na zauna na tattauna da su. Gaskiya babu wani maganar tsoro, saboda ni na sa a raina dama ko da za a ce kashe ni za a yi, like I am ready to give my life akan a wannan lokacin, a wannan kadamin. Ni ba wani tsoro gaskiya. Ni kafin ga abu ya ban tsoro gaskiya ana dadewa. Ni kawai sai in ji ina kallon abin da nake so kuma me nake so in yi a ce min, to wani tsoro baya shigowa zuciyata gaskiya. Har yanzu ina yi, har yanzu ana yi. Muna shiga ta ƙungiya ta Your Space, muna yin abubuwa. Ko a watan Mai ɗin nan ma mun yi, lokacin shine wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar jinin al'ada ta duniya. Mun shiga unguwanni da yawa mun tallafa musu, kuma muna ba su information, muna kuma yin radio programs, muna yi a kafofin sada zumunta. Har yanzu ba a daina ba, kawai dai ba kamar yadda aka yi fara a lokacin ba, saboda wannan lokacin sabon abu ne, shi yasa ma aka yi ta surutu akan abin. Amma yanzu zaka ga ba iya ni nake yi ba, mutane da yawa sun ɗauka suna ta yi, saboda an maida abin ma kamar wani normal na rayuwar ya mace kuma da ya kamata a ce an taimaka mata. To kawai ni wannan abu ma ko shi na tuno ina jin daɗi, na samu abin da nake so. Gaskiya ina son su, ina son su gaskiya, kuma kullum suna ta ƙaruwa. Zaka ga abin har mamaki yake bani, in na yi bacci na tashi kawai sai in ga kamar mutum 1000 sun ƙara following na, sun ce a to wayannan daga ina, ya suke, ya haka, da masoyan da maƙiyan da wayanda suke so a yi zumuncin da wayanda suke so a ɓaɓe, duka gaba ɗayan su wallahi ni ina son su sosai, kuma ina yi musu fatan alkhairi, kuma ina fatan Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci, amin.